Bisa wani bature irin mustashriqun ɗin yana rubutu, yace shi ya yadda addinin musulunci gaskiya ne ko ba zai shiga ba. Ya yi adalci, yace ya yadda addinin musulunci gaskiya ne ko ba zai shiga ba, saboda ya karanta yaƙin Badar ne. Sai ya ce abin da ya faru a Badar, ya ce sarakuna da masu mulki in za a yaƙi sai su bar 'ya'yansu a gida, su bar danginsu a gida, su bar 'yan uwansu a gida. Yace amma a Badar da aka nemi a fito a fara gwabzawa farko, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da danginsa. Sahabbai suka fito, ya ce a ku tsaya, tashi Ali, tashi Hamza, tashi Ubaidullah bin Haris bin Abdul Muttalib. Waɗannan su suka fi kowa kusa da shi a gurin, kuma ya ce a fara da su. Kenan in mutuwa ne su za su fara mutuwa. Don zaka ko siyasa ake yi, da masu sare-sare da masu shan ƙwaya da masu sewa ne, ai duk ba 'ya'yan 'yan siyasan a ciki, ba danginsu a ciki. Ta talabijin ma suke gana abu. Wani ma yana tura yana karatu yake gana na babansa kamfen. Shi ba zai zo shiga harkar sare-sare da harkar daba da tara ƙuri'a da fasa ƙuri'a da fasa akwatu. Duk wanda yayan talaka ne za su yi, saboda in an kawo sara kan talaka zai faɗa, in an kawo duka kan talaka zai faɗa, in an kawo kisa kan talaka zai faɗa, in an zo kame kan talaka zai faɗa, in kuma an ci zaɓe ya faɗa kan mai abu. To shi ne.